Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Babban rikici a African Union, ƙungiyar taron haɗin kan ƙasashen Afirka, da sababin tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall. Sannan kuma daga labarin yaƙi na Iran, sojawan Iran suka ce sun kashe wasu adadin sojawan Amurka a wani wuri a cikin Kuwait kusa da Iran. Da kuma wani abun mamaki, FBI, da Ingilishi sunanta Federal Bureau of Investigation. FBI a cikin duka duniya, duk wanda aka ce FBI ta sa shi gaba tana binciken shi, a firgita yake, a tsorace yake. Wai wasu hackers masu shiga shishigi cikin kwamfuta, wai sun yi hacking kin email kin shugaban jagoran kenan FBI da kanta na ƙasar Amurka. Babban magana. Da farko dai daga Union Africaine, kamar yadda muka sani na cewa Macky Sall, tsohon shugaban ƙasar Senegal, wanda Union Africaine suka ce a takardance shine ɗan takararsu da zai ɗauki makami wanda in an yi zaɓe in ya ci kenan zai zamanto shine Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya. To sai wani faɗa ya yi tsake tsakanin ƙasashe kuma da shugaban Union Africaine kin, wanda shine shugaban ƙasar Burundi. Abin da ya faru shine na cewa shugaban ƙasar Burundi, wanda shine kuma shugaban ƙasar Union Africaine, ya ɗauki wannan shawaran ta kanshi ba tare da ya shawarci shugabannin ƙasashen Afirka ba, abin da ya kawo matsala. Lokacin da ya aika ma Majalisar Ɗinkin Duniya risala, ya ce musu Macky Sall shine zaɓaɓɓen kandida ɗan takarar Union Africaine a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai kowa ya mishi shiru. Har sai aka je ranar 26, shekaran jiya kenan, ga wannan watan na Mars, magana ta taso yanzu dole ne a aje takara official a aika. Sai shugaban ƙasar Burundi ya aika ma sauran ƙasashe gaba ɗaya risala, ya ce ai yanzu shikenan, ga abun da su suka ɗauki shawara Union Africaine da shi jagorancin shi, kuma sun ba kowace ƙasa awa 24 kawai su musu raddi. Kenan daga 26 zuwa 27, ƙarshen 27, in babu wanda ya raddi, kenan kamar sun yarda. Sai akwai wani abu a Union Africaine da suke kiran shi silence procedure. Silence procedure kamar mu'amala ta shiru. Duk ƙasan da aka aika mata wannan risalan ta cewa an ajiye takarar Macky Sall, in ba ta yi raddi ba, kenan ta yarda ne a cikin awa 24 nan da aka bata a cikin kwana ɗaya. To abin da ya ba Union Africaine da shi jagoran su mamaki, ƙasashe guda 20 daga Union Africaine sai ba su yi shiru ba, sai suka maida suka ce ba su yarda ba. Shikenan yanzu Union Africaine da kanshi suka aika Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce shikenan yanzu in Macky Sall zai je zai aje takarar shi ne da sunan shi shi kanshi, amma ba da sunan Union Africaine ba. Abin da ya bayyana cewa matsalan Afirka kullum shugabanninmu amma ba su da haɗin kai, ko kuma a cikin shugabannin wanda za a ba shi jagoranci wani abu sai ya ɗauki decision ba tare da ya shawarci sauran shugabannin ƙasa ba, ko kuma ya ɗauki decision dan an tura shi ne. Ministan harkokin wajen ƙasar Rwanda ya hito ya yi dogon bayani, ya ce wannan kayan kunya ne ga Union Africaine, kuma kayan kunya ne ga shi shugaban ƙasar Burundi, dan yana jagoranci Union Africaine ya ji ya ɗauki shawarwaru da kanshi wanda an bai shawarci sauran shugabannin ƙasa ba. Ya ce kuma risala ce ga shi shugaban ƙasar Burundi da ma duka wanda za su riƙa riƙe Union Africaine a gaba, na cewa a yanzu shugabannin ƙasashen Afirka da yawa ba za su yarda ba da a zo ana ɗaukan wasu decision da sunansu ba tare da an shawarce su ba, ba za su riƙa shiru ba. A yanzu dai magana da muke, Macky Sall ko ya aje takarar shi a Majalisar Ɗinkin Duniya, zai yi ta ne da sunan shi ko kuma wata ƙasa daban, amma ba da sunan Union Africaine ba. Idan mun dawo yaƙin ƙasar Iran, amma hackers duka dai, in dai ka san harkar internet ka san hackers, suka yi hacking kin email kin jagoran FBI, ofishin bincike na ƙasar Amurka. Suka yi hacking kin email kin shi, suka ɗauki bayanan shi da yawa da hotunan shi wanda har suka watsa cikin internet. Abun haɗarin a nan shine na cewa idan hackers daga wata ƙasa suna iya hacking kin email kin chief kin FBI, to Amurkawa yanzu sun riƙe suna cewa kenan hackers suna iya hacking kin komai da komai ma. Kuma har wani hackers kenan da ake kiran su amma Hamdala, ina ga suka ce su mutanen ƙasar Iran ne, amma hackers kamar yadda aka sani ba a sanin ina suke. Wannan bayanin kuma daga ofishin Justice, Department of Justice na ƙasar Amurka da kansu, ofishin kula da shari'a, suka tabbatar da cewa wannan abun haka ne ya wakana. Sannan Amurka suna da wani ofishi da suke kiran shi, ina ga wani abu ne of reward, kamar ofishi ne wanda in dai suna so wasu mutane su musu aiki sai su ce mun sa kuɗi kaza. Yanzu wannan ofishin sai suka sa Dala miliyan 10 duk a cikin ku idan ya san wane ne Hamdala nan, ya tuntubi 'yan basin ƙasar Amurka inda suke. Sun sa miliyan 10 ga duk wanda ya gaya musu su wane ne wa'annan Hamdala kin nan, ko kuma ya san ina suke, ko kuma a wata ƙasa suke zame, ko kuma ya suke aiki. Amurka ta sa dala miliyan 10 tana neman mutane. Kusan da cewa abun cikin haɗari ake, abu ya ƙara juyewa. Cikin juyewan yaƙi a jiya nan an yi bama-bamai. Haka ne Isra'awa sun kai ma Iran bama-bamai da yawa, sun ɓata wurare da yawa, wanda har ma cewa ne wai duk da cewa kuma shugaban ƙasar Amurka ya ce a ɗan dakatar da wannan yaƙe-yaƙen, ita ma Iran bata yi shiru ba, haka ta maida ma Tel Aviv, kuma su Hezbollah da ƙasa su ma suka je suna ta yi. Har daga cikin ƙasar Iraki su ma sun kama ma Iran a cikin wannan yaƙin. Sannan kuma ofishin yaƙi na wanda suke kiran shi Khatimul Anbiya king suka yi bayani, suka ce sun kai ma sojawan Amurka hari a wani island, wani tsibiri wanda sun zo su sauka don su nemi su shigo Iran ta ƙasa. Suka ce a cikin Kuwait sun kashe sojawan Amurka da yawa, wasu kuma sun jijjemu sun gudu. Amma Iran ta ce duka sojawan Amurka da Amurka za ta yi tunanin ta sabko su ta gaza su shigo, su san cewa za su zo a tsaye amma za su yi ta a kwance, kenan za su zo da ransu, za a tafi da su a mamace. Wannan shine barazanar da yanzu Iran take yi ma wa'innan ƙasashen kusan fiye da sati 2 nan da ya kam. Iran wai ita ce yanzu take yi ma wayannan ƙasashen barazana. Aka ce a zo a yi zaman lafiya, Trump ya ce a zo a yi negotiating, a tattauna, a shawarta, Iran ta ce ba ta yi. Mu dai fatan da muke, yaƙin nan ya ƙare kusa kusan nan, tunda kashe-kashen mutanen da ake ba abu ne da yake gyara kowa a cikin duniya. Ministan tsaro na ƙasar Pakistan cikin wani rahoto ya ce matsalan da take faruwa a yanzu daga wajejen su Isra'an, musamman ma ce daga wajejen Trump daga Amurka, ya kullum sai su riƙa canza yanayin yaƙin nan. Da farko suka ce sun je ne su yaƙi don su hana Iran samun nukiliya, ko kuma suka ce don su canza system na hukunci na ƙasar Iran. Ya ce yanzu kuma fiye da sati guda yaƙin nan yanzu wai makoman shi, hadafin yaƙin nan ya koma na cewa a buɗe Hormuz ne, amma daina zancen nukiliya, amma daina zancen a canza system kin ƙasar Iran. Abun da ya nuna cewa su wa'annan su Trump da su Netanyahu ba su da wata ƙibla kirki, ba su da wani plan na kirki don su tafi cikin wannan yaƙin, wanda ma suke so su kama a tattaunan sun kasa gane su. Allah kuma ya ƙara kama ma Iran cikin wannan yaƙin don su yi nasara, don musulunci insha Allah ya yi nasara a wannan yaƙi. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.